Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Juma'a ga kanun labaran duniya. A yayin da mayaƙan Isra'ila suka yi wa ilahirin zirin Gaza ƙawanya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a tsagaita wuta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana Najeriya a matsayin inda marasa lafiya suka fi ɗaukar nauyin kansu da kansu a duniya. Ƙasashen Jamus, Kamaru da Tarayyar Turai sun rattaba hannu a wata yarjejeniyar bunƙasa samar da auduga. To ga labaran kamar yadda suke. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ya sake komawa Isra'ila a yau Juma'a ya buƙaci tsagaita wuta a zirin Gaza a daidai lokacin da sojojin Isra'ila suka yi wa yankin ƙawanya. Karo na uku kenan da Blinken ke ziyartar Isra'ila tun bayan yaƙin da ya barke tsakaninta da Hamas a zirin Gaza daga ranar 7 ga watan Oktoba.
The United States, Israel, other democracies
Amurka da Isra'ila da kuma sauran ƙasashe suna da alhakin yin dukkanin abin da ya dace wajen kare fararen hula da yaƙin Gaza ya ritsa da su, wanda Hamas ce ta janyo ɓarkewarsa. Ganin yadda da gangan take amfani da fararen hular, matansu da yara ƙanana a matsayin garkuwa. Ƙungiyar tana dasa mayaƙanta da cibiyoyinta na tsare-tsare gami da makamai a cikin fararen hula da makarantu da masallatai da kuma ƙarƙashin asibitoci, abin da ya sa yaƙi da su ke cike da ƙalubale. Amma duk da haka dole mu ɗauki nauyin baiwa fararen hula kariya. Don haka za mu tattauna kan matakan da za a ɗauka wajen takaita hasarar rayukan mutane, musamman mata da ƙananan yara a Gaza. Wannan alkawari ne da Amurka ta sha alwashin cikawa. Ba zan yi cikakken bayani ba, amma lallai akwai shiri a ƙasa.
But it's very much on the agenda.
Sakataren watan fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Isra'ila ta aike da dubban Falastinawa da ke aiki a cikin yankinta zuwa zirin Gaza a yau Juma'a, duk kuwa da cewa ita ta ba su takardar izinin yin aiki a ƙasar da yankin yamma da kogin Jordan. Ɗimbin waɗannan ma'aikata Falastinawa ne suka koma gida ta iyakar Kerem Shalom da ke gabashin mashigin Rafa tsakanin Masar da zirin Gaza, wanda Isra'ila ke walgudan wuta tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. A karon farko tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza, shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya gabatar da jawabi ga dandazon mabiyansa a Lebanon, inda ya koka kan halin da Falastinawa ke ciki, yana mai cewa za mu samar da tudun mun tsira ga Falastinawan. To ko da yake shugaban na Hezbollah ya yi bayani ne cikin sarkakiya, inda ya ƙi bayyana ainihin matakin da za su iya ɗauka a watan akan Isra'ila. Ga dai kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
أنا أقول بكل شفافية وصدق ووضوح.
Ina faɗi a bayyane da kuma dukkanin gaskiya da dai sarƙaƙiya, da dukkanin dai gaskiya a bayyane da kuma dai sarƙaƙiya cewa akwai yiwuwar ƙofarmu ta Lebanon ta kasance a buɗe. Sannan kuma fa akwai zaɓin tattaunawa kala-kala a teburi da za mu iya amincewa da shi kowane lokaci daga yanzu.
إليها في أي وقت من الأوقات.
Fassarar kalaman shugaban Hezbollah watan Hassan Nasrallah. Rasha ta kai wani gagarumin harin jirage marasa matuka a kan Ukraine da safiyar Juma'an nan, inda suka lalata muhimman kayayyakin more rayuwa a kudancin ƙasar. Kana suka ɓata gidaje da wuraren kasuwanci a Kharkiv, birni na biyu mafi girma a ƙasar, kamar yadda mahukuntan birnin suka sanar. Rundunar sojin Ukraine ɗin ta ce ta kakkaɓo 24 daga cikin jirage marasa matuka 40 da Rasha ta harba. Harin jirage marasa matuka mafi girma da Rasha ta kai kan Ukraine a cikin 'yan kwanaki. To za mu koma batun rikicin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas, inda ka misali ya shigo don yi mana bayani akan halin da ake ciki da ma sauran batutuwa.
To Michael, barka da ƙoƙari. Kamar yadda dai aka sani, a ɗan sa wato mintoci kaɗan baya da suka gabata ne jirgin sama marasa matuƙa na Isra'ila suka kai hari kan wani ayarin Falasɗinawa mutum 14 da ke kan hanyar su ta tserewa daga yankin arewacin Gaza zuwa yankin kudancin yankin na Gaza sakamakon irin ruwan bama-baman da ke fuskanta. To a cikin waɗannan mutane 14 daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya domin harin ya hallaka su. Shaidun gani da ido sun ce harin dai, wato mutanen na kan hanyar su ne ta Al-Rashid Wanda sojojin Isra'ila a baya suka ce fararen hula su yi amfani da ita wannan hanya domin zuwa kudancin Gaza. To ba ga wannan hari, hakanan kuma Isra'ila ta kai hari a asibitin Ashifa da babban asibiti a yankin Gaza kenan, inda wato akan wata mashigar asibitin aka kai harin, kuma harin ya sama motar Red Crescent da ke ɗauke da marasa lafiya akalla 15 zuwa 20 waɗanda suka sama raunuka, mummunanan raunuka, za a kai su, za a fitar da su zuwa ƙasar Masar ta mashigar wato Rafa ta ƙasar Masar. To wannan hari dai ya ritsa da su, kuma yanzu shine babban abin da yake ɗaukan hankalin mutane.
Ya to ina batun ƙoƙarin da su ma mayaƙan Hamas ɗin ke yi a yankin Isra'ila?
To kafin mu je ga wannan, kila a zagaye na biyu in muka sake dawa sai mu tattauna, amma dai shi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce fa har yanzu babu wani batun ma tsagaita wuta na wucin gadi da ake ƙoƙarin yi, duk da cewa akwai matsin lamba da suke fuskanta ita ƙasar ta Isra'ila kenan daga ƙasashen yammaci, ciki har da Amurka.
Kuma duk da cewa sakataren harkokin wajen Amurkan ya yi kira da tsagaita wuta. To mun gode ƙwarai da gaske, Hamis Sale. Wato mahaifiyar mutumin nan da ya kashe wani malamin makaranta a arewacin Faransa a watan da ya gabata ta ce laifin mahaifinsa ne take gani a game da tsatsauran ra'ayin addinin Islama da yake da shi. Ta yi wannan furicin ne a wata ganawa da ta yi da wata tashar talabijin a Faransa, inda ta ce daga cikin 'ya'yanta biyar wanda ya aikata laifin ne ya bi halin mahaifinsa.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ta fi kowace amfani da takardun kuɗaɗe ko kuma inda aka fi samun marasa lafiya da ke ɗaukar nauyin kansu. Ta yi bayanin haka ne inda take cewa da dama daga cikin watan al'ummar ƙasar rashin lafiya ya jefa su cikin ƙangi na talauci. Ga rahoton Nasir Sani.
Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ne Dr. Walter Kazadi Mulombo ya bayyana kashe kuɗin da ake yi a Najeriya a wajen wani taro da aka shirya na kwamishinonin ma'aikatan kiwon lafiya na jihohi 36 na ƙasar. Wakilin na WHO ya kuma bayyana damuwa game da yadda talauci ya hana marasa lafiya zuwa asibitoci domin neman kulawa da samun lafiya a lokacin da ya kamata, saboda ingantaccen tsarin inshorar lafiya wadda ke takata amfanin kuɗi lokacin zuwa asibiti. Sannan Malumbo ya buƙaci kwamishinonin da su riƙa sara suna duban bakin gatari saboda yadda ƙasar ta kasance cikin matsalar tattalin arziki. Ya kuma ci gaba da cewa suna da muhimmiyar rawar takawa, don haka su riƙa gudanar da ayyukansu a kan doron da ya kamata. Mulumbo ya kuma bayyana damuwa dangane da ƙaruwar masu fama da cutar da bata yaɗuwa a Najeriya.
Ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta ziyarci tana wata ziyara a Najeriya, inda take ganawa da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a yau Juma'a. Daga cikin abubuwan da za su tattauna in an jima akwai batun maido da kuɗaɗen da ake zargin tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Sani Abacha ya karkata akalarsu zuwa ƙasashen waje. 'Yan bindiga da suka yi garkuwa da ɗaliban kwalejin Bethel da ke Kaduna a Najeriya sun saki ɗalibin nan da ya rage a hannunsu, Tresha Ayuba. Ayuba na daga cikin ɗalibai 121 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makarantar da ke Maraban Damishi a ƙaramar hukumar Chikun, jihar Kaduna, a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2021. Dakarun wanzar da zaman lafiya da ke aiki a yankin Kidal sun fice daga sansanin, wanda hakan ke kawo ƙarshen aikin rundunar a ƙasar Mali. An tuna rundunar ta MINUSMA ne bayan da mayaka masu da'awar jihadi da 'yan tawayen Abzinawa suka mamaye arewacin ƙasar a wani boren da aka yi a shekarar ta 2020 watan 2012. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Jim kaɗan bayan ficewar ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙarshe daga sansaninsu na Kidal da ke arewacin ƙasar Mali, 'yan tawayen Abzinawa sun sanar da karɓe sansanin. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta a ranar Laraba na wannan makon na nuna mutanen garin na lodin manyan motoci da kayayyakin da aka sace da suka hada da tayoyi, igiyoyi da kujeru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ma'aikatanta a sansanin na Kidal da cewa kafin dakarun wanzar da zaman lafiya su fice daga wannan sansani, su lalata wasu muhimman na'urori da nufin kaucewa fadawa hannun da bai dace ba. A watan Yuni ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Mali ta umarci tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da MINUSMA da ta kwashe shekaru kusan 10 tana aiki da su fice daga ƙasar sakamakon tsamin dangantaka. Rundunar ta MINUSMA Ta hanzarta ficewa daga cikin 'yan makonni da suka gabata, yayin da arewacin ƙasar ta Mali ke fama da faɗa tsakanin 'yan tawaye da dakarun gwamnati. Sai dai masu sharhi kan harkokin tsaro sun yi gargaɗin cewa ƙasar Mali idan ba a yi hattara ba, ƙasar ta kama hanyar rugujewa ga baki ɗaya.
A gaida Abdullahi Isa. Shugabannin sojojin da suka karɓi mulki a jamhuriyar Nijar sun kaddamar da aikin wani katafaren bututun mai da zai kai ɗanyen mai zuwa makwabciyar ƙasar Benin domin isar da shi zuwa kuma kasuwar duniya. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
An ce bututun man mai tsawon kusan kilomita 2,000 zai baiwa Nijar damar sayar da shi a kasuwannin duniya ta tashar ruwan Seme da ke Benin. An gudanar da bikin kaddamar da aikin a yankin Agadem mai nisan sama da kilomita 1,700 daga Yamai, babban birnin ƙasar. Firaminista Ali Zain ya bayyana cewa za a yi amfani da albarkatun da ake amfani da su don tabbatar da 'yancin kai da kuma ci gaban ƙasar. An rufe iyakar Nijar da Benin ne biyo bayan takunkumi mai tsanani da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba mata bayan ƙwace ikon da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Ministocin makamashi na ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda suka nuna goyon baya ga sabbin shugabannin Nijar, kuma dukkaninsu sun yi juyin mulkin soja ne a cikin shekaru 2 da suka gabata, sun halarci wannan gagarumin biki. Ya kamata dai a kammala aikin bututun a cikin shekarar 2022, amma yaduwar cutar COVID-19 ta jinkirta shi.
In an jima za mu ji rahoton da ke cewa watan kamfanin Dangote ya sanar da cewar dole ta sanya shi shigo da ɗanyen mai daga ƙasashen waje domin tacewa a matatarsa da ke Najeriya, saboda gazawar hukumomin ƙasar da samar musu da man da suke buƙata. Babban daraktan kamfanin shine ya sanar da haka, inda ya ce nan da makonni 2 masu zuwa suna sa ran jirgin ruwa na farko ɗauke da ɗanyen mai ya iso Najeriya. Za mu ji ƙarin bayani a nan gaba. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, lokaci ne labarin wasanni ga Murtala Adamu. Barka da zuwa, Murtala.
Yawa, an gaishe ka, Michael Kuduson.
A to mu je zuwa ho.
Yawa, to za mu fara wato da labarin raunin da wato dan wasan ƙwallon ƙafa da ke buga Manchester United Casemiro a wasa, wato a raunin da ya samu wato a bayan kafarsa. Casemiro ya samu raunin ne a wasan da suka kara da ƙungiyar Newcastle a wato na gasar a kofin Carabao a ranar Larabar da ta gabata, inda Manchester wato ta sha duka a hannun Newcastle da ƙwallo 3-0. Sai dai ƙungiyar har yanzu wato bata sanar da ranar da zai dawo wato taka leda ba.
Eh, watan rauni ne da zai zaunar da shi a benci.
Yawa, tsawon wato makonni wanda zai yana wato jinya
kenan. Watan wannan zamu ce ga duka ga tsinka jaka kenan.
Kuma gashi halin
da ki Manchester United din, kuma gashi ɗan wasanta da take ji da shi ba zai samu bugawa ba saboda rauni.
Rauni, kuma gashi halin da kuma ƙungiyar take fuskanta na wato rashin samun nasarar wasannin da take bugawa. Sai kuma labarinmu na gaba, wato bai horar da 'yan wasan ƙungiyar Chelsea wato Mauricio Pochettino a halin yanzu wato ya musanta raɗe-raɗin da ake cewa tsohuwar kungiyarsa ta Tottenham cewa ta yi masa ta yi kulla wato yarjejeniyar kwantaragi.
Watan ta yi tayin ta bashi
kwantaragi. Yawa, wato ne ya dawo wato ya ci gaba da ya yi kome kenan. Ya ce abin mamaki ne ya koma wato tsohuwar kungiyarsa bayan ya share tsawon wato shekaru 4 ba tare da yana ƙungiyar ba, yana wato sauran wato tun a shekarun baya zamu iya cewa bayan ya bar ƙungiyar ya koma PSG, daga PSG kuma ya dawo wato Chelsea a halin yanzu.
Yana ganin babu yadda za a iya koma wannan ƙungiya.
Yawa, kuma ya ce amma kuma zai zama wato ranar farin ciki idan hakan ya kasance. A halin yanzu dai yana da sauran kwantaragi tsakaninsa da ƙungiyar da yake horarwa wato ta Chelsea.
Eh, wato kuma ka san kuma akwai matsaloli da ake ganin ka iya sa shi wannan mai horarwa ya bar wannan ƙungiya ta Chelsea. To sai dai da cewa duk da aka Chelsea dai suna ɗan miƙewa ba kamar yadda ake ada ba.
Rauni ne wato rauni da wato 'yan wasan ƙwallo wato ƙungiyar wato na Chelsea suke fama da shi su wato takwas kenan. 'Yan wasan wato takwas ne da ke murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke fama da rauni, da suka hada da Armando Broja, Trevoh Chalobah, Ben Chilwell, Kane Chukwuemeka, Wesley Fofana, Romeo Lavia, Christopher Nkunku. Sai dai kuma a Mudryk Mykhailo ya fara wato ɗaukar atisaye da sauran 'yan wasa A ƙungiyar na Chelsea, duba da wato ya samu ya fa ya murmure wato daga raunin da doka da wato wasan ƙarshe da suka buga.
A lallai akwai babban matsala a Chelsea. Waɗannan 'yan wasa ne da ke tasiri sosai a wannan tawaga ta Chelsea, kuma sai gashi yanzu suna rauni. Wato mun gode ƙwarai da gaske, Murtala Adamu, da wannan ƙoƙari.
Muna godiya.
To sai kuma sharhin jaridu daga Nasir Sani.
To Michael Kuduson, ga yadda sharhin jaridun ya kasance, inda zan fara da jaridar New York Times ta ƙasar Amurka, inda ta wallafa labarinta da ke cewa Majalisar Dokokin ƙasar ta Amurka ta amince da ƙudurin tallafawa Isra'ila da dala biliyan 14.3, amma ta gagara yi wa Ukraine irin wannan tallafi. Sai dai a cewar jaridar ta New York Times, Majalisar Dattijan ƙasar na shirin shirya nata ƙudurin da za ta ƙunshi al'amura na tallafawa Ukraine ɗin. To jaridar New York Times ɗin da har ila yau ta bayyana cewa a yau shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya yi jawabi a karo na farko tun da aka samu barkewar rikici a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas. Jawabinsa ya ja hankali dangane da abin da ake sauraron jin yadda matsayin nasu zai kasance. Cikin jawabin, Hassan Nasrallah ya bayyana cewa kada Isra'ila ta kuskura ta aikata mummunan hari akan Lebanon, domin in har ta kuskure abin ba zai mata kyau ba, saboda matakin da za su ɗauka ba ƙarami ba ne, kowa zai ji a jikinsa. Sai jaridar Arab News ta ƙasar Saudiya, inda ta ce Sarki Salman da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman sun ba da umarnin ƙaddamar da wani shiri na samar da agaji ga Falasɗinawa a zirin Gaza a ta hannun hukumar ba da agaji ta Saudiya kenan, KS Relief. Sannan Salman da Yarima mai jiran gado sun ƙaddamar da wannan shirin ne na tara agajin ta hanyar bayar da gudunmawar Saudi riyal, wato kuɗin riyal kenan, miliyan 50, wanda Sarki Salman ya bayar da tashi gudunmawar ta riyal miliyan 30. Sai kuma jaridar Daily Trust ta Nigeria, inda ita kuwa ta wallafa labarinta ne akan cewa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni zai gana da hafsoshin sojin ƙasar domin ƙarfafa lamuran tsaro wadda ake fafutukar samu a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a wurin taron mako-mako na majalisar zartaswar ƙasar. To sai jaridar Punch wacce ake wallafawa a Nigeria, wadda ta wallafa cewar gamayyar ƙungiyar kwadago a Nigeria wato NLC da TUC sun bayyana shirin shiga yajin aikin gama gari dangane da cin zarafin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasar wato NLC kenan, Joe Ajaero, da suka zargi jami'an 'yan sandan ƙasar da aikatawa. Kuma za su shiga yajin aikin ne a ranar Laraba 8 ga watan Nuwamban da muke ciki. Sannan kuma The Guardian ta Nigeria ta ce hukumar lafiya ta duniya wato WHO kenan ta bayyana Nigeria a matsayin ƙasar da tafi kowace ƙasa amfani da takardun kuɗaɗe a harkar kiwon lafiya a yammacin Afirka. Hukumar ta ce Najeriya ta kai mataki kusan kashi wato 75 wajen harkar kula da lafiya. Jaridar Guardian ta Kamaru kuwa cewa ta yi wata ƙungiya mai zaman kanta ta mata a Kamaru ta yi wani tattaki ne a birnin Duwala, amma na wayar da kanun mata akan abin da ya shafi lafiyarsu, musamman akan cutar sankarar nono. To Michael Kuduson, kaji yadda sharhin jaridun namu da ya kasance gare ka.
To madalla, a gaida Nasir Sani.
RFI.
To sama da watanni 3 da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, abin da ya sa ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar ta kunkumin karya tattalin arziki. Yanzu haka ƙasar na fuskantar matsaloli da dama waɗanda suka shafi tsadar rayuwa ta fuskoki daban-daban, abin da ya tilasta wa gwamnatin sojin ƙasar zabtar kasafin kuɗi na shekarar 2023 da kusan kaso 40. Murtala Adamu ya duba mana lamarin a cikin wannan rahoto da za ku ji.
Matakin da ƙungiyoyi irin su Siriyawo da Tarayyar Turai da sauran suka ɗauka a kan ƙasar ta Nijar jim kaɗan bayan juyin mulki shine mafi tsanani da aka ɗora wa wata ƙasa, bare Nijar da ke fama da talauci. Farfesa Dikko Abdurrahman malami ne a jami'ar Zandar, cewa yayi matakin ya yi tasiri duk da yake 'yan Nijar sun daure.
Lalle an samu liƙe bododi, an samu ɗaukar ƙudurai musamman wajen riƙe kuɗin Nijar, musamman wajen da kuma kasuwanci da wasu ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Lalle muna iya cewa sun samu illa a wajen tattalin arzikin ƙasar Nijar, saboda tattalin arzikinmu ya ɗan koma baya kaɗan. Kuma akwai wajen kiwon lafiya, magani wanda ake aiki da shi a cikin likitoci an ce baya shigo a cikin Nijar. Duka wannan abubuwan da an ka ɗauka, ɗan Nijar yau duk inda yake ya yi imani da wahala bata kashewa, kuma sai an wahala za a ji daɗi.
Janyewar manyan abokan hulɗar Nijar da ke tallafa mata a kasafin kuɗi ya sa gwamnatin riƙon ƙwarya za ta zabtare kusan kashi 40 na kasafin kuɗin wannan shekara don ta iya gudanar da muhimman ayyuka. Soli Abdullahi masanin tattalin arziki ne a ƙasar ta Nijar, cewa yayi ba abin mamaki ba ne a fuskanci irin wannan matsala.
Dukkan matakan da suka ɗauka matakai ne waɗanda za su samun illa bisa harsashen da wancan gwamnati ya yi. Kenan su cilas ne ya koma baya ya yi abin da ake ce ma waiwaye a dan tahiya, saboda ya ga menene ke samuwa a yau cikin irin yanayin sabon yanayin da muka shiga ta fuskar kuɗi ga ƙasar Nijar. Don shi ne aka yi aka gyara wannan kasafin kuɗi, aka maido shi daidai ga yadda yanayin yake. Abu ne wanda ke cikin ƙa'ida, saboda ta da ƙasa ba a yi ƙarya.
Bangarori da dama ne suke jin raɗaɗin janye tallafin masu hannu da shuni. Bangaren ƙungiyoyin raya ƙasa a iya cewa komai ya tsaya cak, kamar yadda wannan malama da ke shaidawa.
Yanzu ayyuka da yawa sun tsaya. Na farko kal a tai nesa. Kaga zaman banza ya karu. Muna da finan sama kamar masu hannu da shuni wa'anda muke aiki da su, suna taimaka mana, muna aiki da mata da matasa. To wa'annan masu hannu da shuni sun juye, ayyukan wannan da muke yi da wa'annan matan da matasa ya tsaya. Kuma wa'anda muke ɗauka kamar a matsayin ma'aikata kenan, sai a ce daga nan ɓangaren a ce masu zaman banza ya karu. Wannan harka an ba a diba ta ba, ƙungiyoyi da yawa za su rushe.
Ɗaya daga cikin ɓangaren da hukuncin takunkumi ya fi wa illa shine na kasuwanci, saboda rufe iyakokin ƙasashe makwabta, lamarin da ya tsawalar da farashin kayan masarufi, kamar yadda wannan ɗan kasuwa ke cewa.
Kayayyaki dai kamar guda uku ne za a ce farashinsa ya ɗan ɗaga, musamman kamar shinkafa, mai da siga. Ka san duk abin da aka ce na kasuwa ne ana kawo shi kuma ya tsaya, kenan dole sai an samu matsala. Yanzu mai yawo ƙasa kuma ya rage yake yi. Ita kanta shinkafan ma farashin nata yana sabka. Dama mutane sun ji tsoro ne tunda akwai kaya, ko da sun rihe iyaka wannan kan a ce dai an samu matsala irin wannan ta kayan a yi wata 6.
Baya ga gwamnati, kowane ɗan kasuwa na jin raɗaɗin abun daidai da matsayin shi, kamar yadda waɗannan mutane na Zandar ke cewa.
Sunana Hassan Malam Sani. Gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda firikin da ka sani cikin wancan somen kin yanzu in ka zo ba shi ba ne, abubuwa dai sai dai mu ce Allah ka mu sauƙin al'amarin kawai. Shinkafa dai ta yi komi sauƙin hawa nake gani.
Komi ya ƙara kuɗi, babu abin da bai ƙara ba kuɗi. To ina talaka zai shiga? Wannan albasar kanta tsada yanzu take. Kabewa ta yi tsada.
Duk wahalar da za a sa ma Nijar, mun Nijar mun saba da shi. Ba wahalar da za a sa mana wanda ba mu santa ba. Kuma yanzu haka waɗanda suka yi goyon ba aka samu takunkumi, talakawansu, talakawan Nijar sun yi sun daɗi.
Idan wannan mataki na takunkumi ya ɗore, yana iya nakasa bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, sannan wasu ɗaruruwan dubban mutane na iya faɗawa cikin tsananin talauci. Murtala Adamu, Lagos, RFI.
Kamfanin Dangote ya sanar da cewa dole ta sanya shi shigo da ɗanyen mai daga ƙasashen waje domin tacewa a matatarsa da ke Najeriya, saboda gazawar hukumomin ƙasar na samar musu da man da suke buƙata. Babban darakta a kamfanin Dave Kumar Edwin ya bayyana haka, inda ya ce nan da makonni 2 masu zuwa suna sa ran jirgin ruwan na farko ɗauke da ɗanyen mai ya iso Najeriya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ke cewa a watan Disamba mai zuwa za su dinga baiwa matatar man Dangote ganga miliyan 6 a kowane wata. Dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar mai da iskar gas a Najeriya, Injiniya Kelani Muhammad, kuma ga yadda zantawarsa ko kuma zantawarsa ta gudana.
Injiniya Kelani Muhammad, ya kace kallon wannan yunkuri na kamfanin Dangote na shigo da ɗanyen mai daga ƙasashen ƙetare maimakon samar masa daga cikin gida?
Ya kamata ne a ce ya nemi ƙwararru daga cikin gida waɗanda za su taimaka mishi. Ya je ya kawo mutane expatriate daga waje, aka samu akasi lokacin da suka tada wannan refinery, injinonin da equipment ɗin da wasu suna ta leaking, aiki dai bai yi ba sosai, suka dakatar. Wannan kaga illa ne na farko. Na biyu, kamar yadda kashe shi Alhaji Bello Kyari ya yi magana cewa za a fara ba su ɗanyen mai ne daga watan gobe, wannan na ganin yarjejeniya ne da suka yi da su. Amma kuma kakka manta, in ba don an tashi tsaye ba sace ɗanyen mai ɗin da ake yi. Akwai lokacin da ɗanyen mai ya koma 900,000 a kowane rana, daga 1,400,000 da wani abu. Sai an sa wando kafa ɗaya dai kowane lokaci gwamnati tashi tsaye kuma an kama wayancan. Ba NNPC ne za ta zo da hukunta wayannan mutane 100 da wani abu da aka ce an kama kusan shekara 2 yau, ba abin da aka yi musu. Kuma mun tabbatar wayannan foot soldiers ƙananan da aka kama sun faɗi sunayen manya-manya-manyan mutane da suke sa su suna wannan abu, amma an ki musu komai.
Tun da ka bayyana satar man a matsayin matsalolin da Najeriya ke fuskanta, ina batun kwangilar Tompolo?
Abin da alheri, shi Tompolo an sake bashi wannan contract a Tantita kamfanin shi ya ci gaba da sa ido akan pipeline da ake ta faffasawa, saboda ko shekaran jiya wancan an ce an samu rana ɗaya inda aka fasa pipe sun fi 100 a rana ɗaya, ko ba waje guda ba. Saboda haka mutanen da sun gane suna kwance ka ɗibi ɗan Sai waɗannan mutanen da suka sun saba kusan shekaru 40 yau ko fiye da haka suke more wannan abu, kuma ba a yi musu komi ba, kuma suna ci gaba da yi, saboda da sun je sun sato sun A cika babban vessels cargo ɗin sai su raka su zuwa no man's land. Da ya shiga no man's land kuma ya shi kenan.
Ana iya cewa 'yan Najeriya dai suke yi wa ƙasarsu zagon ƙasa ta fuskar satar man.
Su ne kuma 'yan tsirari ne. Mu dai muna son kuma shi Alhaji Mele Kyari, ƙoƙarin da suka yi man nan na arewa da ya yi ƙoƙari, da na Chad, da na Kolmani na Bauchi, da na Benue wanda suka sa ido, da kuma na Bida Basin da Sokoto Basin, su yi ƙoƙari su fito da su. A fito da man nan insha Allah. Ka gani aka samu a sata can nan arewa, insha Allah mu sai mu zo mu sa ido mu tabbatar cewa abubuwa sun tafi daidai.
Injiniya Kelani Muhammad, mun gode sosai da wannan bayani.
Na gode.
To madalla. To sai kuma maimacin kanun labaran kafin mu dora. Mun ji cewa yayin da mayaƙan Isra'ila suka yi wa lahirin zirin Gaza ƙawanya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a tsagaita wuta. Hukumar lafiya ta duniya ta bayyana Najeriya matsayin inda marasa lafiya suka fi ɗaukar nauyin kansu da kansu. Yanzu kuma sai mu shakata da wannan.
Salam salam alaikum, ku bani hankalinku ga ɗan uwanku mai waƙa zai karanta sako. Da ni Nazir M Ahmad mai kiɗa da wake, da ma Nazir M Feru mai rubuta wake. Hikima ta malamai ce, ilimi na malamai ne, sako na malamai ne. Ina Sunusi SK daga fadar Malam Abakar Goran na maye. Ban wannan wasiƙa in karanta ba alaye. Akwai abin da yasa in za na tura masa cikin maka ba zan bar sunan Ubangiji ba. Babu wani dalili ga ɗaga mai iyali na ɓataran iyaye in ba na kuskure ba. Kayar nayar ataka mai hankali ya ɗauka ya cakuɗa su ganewar kai baka iya ba. Idan kake ta haddi akan yi maka raddi a ko'ina fa sunanka ba zai ki sauyewa ba. Allah naɗin sarauta ƙololuwar fahimta ka ba ni ko ba za a naɗa min rawani ba. Ka duba mai gidan sama shi ya ci ya haye sama bai duba shin makoci ko ya kwanda lafiya ba. Da safe ko da rana cikin muko a arna ba za ka gane mai sallah ko maki zikirwa. Cikin maza da mata mu'amalar kazanta ba za ka gane mai aure ko kawan da bai ba. A jami'a akan ce wurin da cibiya ce ta.
Nuna tarbiya ba ilimi kawai ake ba, to sai a samu gwarzo na ɓata masu ƙwazo, ya rufta masu tarbiyya tun da bai cirawa. A sutura da kaya kamar an baka kaya, a ce ka wa'ara matan aure baka iya ba. A maimakon mu tara mu tattaro mu gyara, cikin 100,000 ba su tsarkake zuciya ba. A ce ina da rata ko in faɗa a bita, to shawarar da zan ba mu ba za mu sha wuya ba. To kaga su iyaye mu bi su kai a waye, domin hakan faɗa a ce gun Ubangiji na. Maka iya ce fashi ma ranar tashin kiyama za shi zo cikin taɓaɓɓu a wagarana me wa kai hisabi.